Akan wani hadisi ta kai guda shida. Sai su bayani, sai su tsallake, ba za ka ƙara ji ba sai in karatu ya ritsa. Amma yadda ake son annabi, yadda muke son annabi, muke son gidansa ɗin nan, duk sanda aka ɗauko wani abu, duk an daina magana kowa, sai ai ta magana iyayen annabi. Da Allah, me ko kuna jin daɗin wannan magana? Ni da wallahi ba na jin daɗin ta, ko ba na sha'awar ta kwata kwata. A toshe bakin irin waɗannan wasu abubuwan ko ba masu da amfanin tattauna su. Yanzu kawo magana iyayen annabi da ake ta yi, don Allah mai amfanin wannan magana? Don Allah mai amfaninta? Me za ta ƙara ma? Wani amfani za ka samu? Duk sanda ake magana na sai ji wata makirkita tana kyama ne. Duk mai son gidan annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai so a yi ta maimaita abubuwa. Malaman sun zo karatu, in karatu ne biyo ta kan abu, sai su tsaya su sharhi, su faɗi fahimtar malamai. Kuma fahimta kan wani hadisi ta kai guda shida. Sai su bayani, sai su tsallake, ba za ka ƙara ji ba sai in karatu ya ritsa. Amma yadda ake son annabi, yadda muke son annabi, muke son gidansa ɗin nan, duk sanda aka ɗauko wani abu, duk an daina magana kowa, sai ai ta magana iyayen annabi. Da Allah, me ko kuna jin daɗin wannan magana? Ni da wallahi ba na jin daɗin ta, ko ba na sha'awar ta kwata-kwata. Hai ta kuzuzuta abubuwa. Yadda muke a zamanin nan, maƙiyanmu suna jin abubuwa iri mu ta ɗauko maganganu, kuma kai ba ci aka ce kai wannan magana dole ba. Kuma duk wanda ya karanta wani hadisin ya san sharhin da malamai suka yi. Duk malaman nan kuma na karanta fatoyi shida akan wannan. Wasu ma ƙaryata hadisin suka yi, kuma Ahlus sunna ne. Ta suka wannan hadisin bai da inganci, wanda ya rawaito shi kuma a cikin Ahlus sunna ne. Wasu kuma suka ce a'a, ya ci karo ma da aya, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'asa rasula, suka ce ya ci karo da. Wasu suka ce a'a, inna abiyu abika fi nar, suka yi fassarar cewa nar din ana nufin wanda suka mutu a lokacin fatara. Wasu ka bashi a zahirinsa, wasu kai kaza. Duk fatawoyi ne malamai suka zo sai su wuce da sauri, wasu ma su ƙasa ƙasa da muryarsu kan ma kai ka ji ma me ake yi. Za a karanta hadisi a Musulun, amma sai ya ƙasa ƙasa da murya a wuce ma, kai baka ji ma me aka ce. Amma da ɓangaren sunna da ɓangaren shi'a su suke ta ɗauko wannan maganganun, su jefa su ce Ahlus sunna sun ce kaza, su kuma Ahlus sunna wai sai sun tabbatar, sai su ai ta maganganu. Annabi fa ake magana, bayan Allah, annabi fa da iyayen annabi fa. Da Allah, a maganan nan kar kowa ya ƙara shiganta, ba ta da wani amfani. To nan za mu tsaya, sai mu tashi babu man baraka ala.